ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ni'imansa da baiwansa da ƙaddarawansa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, masallacin Police Command na Delta State a garin Asaba, fadar jihar Delta. Yau 7 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442 insha Allah ta'ala. Muna karatu cikin Suratul Mulk.
Assalamu alaikum. After giving all thanks and praises to Allah subhanahu wa ta'ala and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Today, we are in the seventh day of this Ramadan, 1442 after Hijrah. We are still in Surah Al-Mulk.
Karatun da muka yi jiya mun kwana a aya ta 27, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani akan kafiran Makka, yadda suke ƙaryata yiwuwan tashin alkiyama ko kuma suke gaggauto da azaba wa kansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa falamma ra'awhu zulfatan, lokacin da suka ga gasu ga abin da suke karyatawa na tashin alkiyama, si'at wujuhul ladina kafaru, fuskokin waɗanda suka kafirta sai ta koma ta yi baki kirin. Wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, sai a ce musu wannan shine kiyaman da kuka kasance kuke ainihin wato gaggauto da shi, kuke cewa to azaban ta zo mana, kiyaman ta zo mana, ta tsayu mana. To yanzu gashi nan a gaban su. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce za a ce musu wannan ita ce kiyama ko azaban da kuke gaggautowa. A nan ne kuma za su gane cewa abin da suke kai ba daidai ba ne, su yi nadamar da ba za ta yi musu amfani ba. Don haka za mu ci gaba insha Allah ta'ala.
Yesterday we stopped at the 27th verse of that surah, Surah Al-Mulk, where the Kafirun, the unbelievers, are telling Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "You are disturbing us that Allah has punishment for us. A day of judgment is coming." When is that day coming? But in the day of Qiyamah, all of them, Allah will stand them up with their faces full of regret, turned black. Allah is telling them that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was telling them as at then, "My God has a punishment for people that did not believe. Today is the day that you people are seeing your deeds. Message has reached you people. You are saying, when is that Qiyamah coming?
When is this punishment coming? Allah will tell them, today is the day. With full of regret, they are standing and their regret will not work for them for anything.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam karo na, na'am, karo na huɗu, wadda a baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta gaya wa manzan Allah, ka ce kaza, ka ce kaza, dangane da abin da suke ainihin faɗa wa manzan Allah, tun daga faɗinsa qul huwa alladhi ansha'akum, qul huwa alladhi zara'akum, qul innamal ilmu inda Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana nakala wa manzan Allah hujja a bakinsa ya gaya musu, saboda cika ka'idan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzan Allah baya faɗin san ransa, sai abin da Allah ya mai umarni da ya faɗa. Dan haka wannan shine karo na huɗu a wannan sura. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum, ay akhbiruni, ku bani labari mana ya ku kafirai masu ainihin wato bukatan ku ga cewa Allah ya halakar da ni, ko kuma na'am, ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da ni, ya karɓi rayuwata ta hanyar yi min azaba kamar yadda kuke fata, aw rahimani, ko Allah ya ji kaina ya bani tsawon kwana kuma ya bani nasara na rinjaye a kanku, to wannan idan wannan ya zamo halina, wa man ma'iya, da ni da sahabban da suke tare da ni wanda kuke mana fatan halaka, wannan ai ba abin da ya kamata ku damu da shi ba ne. Bi ma'ana idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da ni ko ya yi mun tsawon kwana har na yi nasara akan ku ni da sahabbai, aw rahimana, to fa man yujirul kafirina min adabin alim, ku kuma su kafirai ko su kafirai, wa zai kuɓutar da su daga azaban Allah mai raɗaɗi?
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam on his own hand will not say anything or has never said anything. It's what Allah asked him. Allah instructed him to tell people is what he will tell them. In four different surahs, in four different verses in this surah, Allah is asking him, tell them, give them references to what I am telling you. As we mentioned in our past lectures. Allah said, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was telling them that, look, even if you people will not accept what I said, pray bad against me and those people that follow me, that God should kill us, God should punish us in different ways. Even if Allah did that, and even if Allah decided not to do that, Allah's favor, Raham, happens to be our fate. And I leave this world for you people. What is your gain? Who will come and not tell you that Allah asked you people to do this or Allah asked you people to do that? What is your gain in doing that?
Ansa a nan shine babu wani wanda ya isa ya kare su daga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala idan Allah ya nufin kama su da azaba. Wanda wannan aya tana gaya mana ainihin wato an kasu gida biyu, ɓangaren manzon Allah da sahabbai da kuma ɓangaren su mushrikan Makka. Ɓangaren manzon Allah da sahabbai, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da kai ta hanyar yi maka azaba, wannan kaddarawa ne, kuma dukkan abin da aka kaddara yiwuwansa ba tabbas ba ne, domin mun gani a wurare da yawa a cikin Alkur'ani. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa wannan duniyan ba a halicce sama da ƙasa don wasa ba. Allah yake cewa inda a ce mun halicce sama da ƙasa don wasa ne, don wasa Allah ya halitta, ba don wasa ba ne, da manufa. Don haka idan aka kaddara abu, ba lallai abun ya zamo tabbas haka abun yake ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to idan Allah ya halakar da manzansa da shi da sahabbai, ko Allah ya ji kansu, to wannan bisa ga kaddarawa wadda ba haka ba ne, kuma Allah bai kaddara haka ba, bai nufi haka ba, to su kafirai wadda su kuma tabbas ne Allah ya yi alkawarin zai azabtar da su, to nasu na tabbas waye isa ya ƙwace su daga wannan azaba? Ansa shine babu. Wannan aya yana nuna mana cewa kafiran Makka sun yi ta yi wa manzon Allah fata da sahabbai cewa Allah ya halakar da su, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato yake ba wa manzon Allah kariya a irin wannan wurare. Daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala bayan sun faɗa sai Allah yake cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun, Suratul Anbiya. Allah yake cewa babu wani mutumi da muka kaddara mai dawwama a duniya gaba ɗaya, babu shi.
Idan kai da suke fatan ka mutu sai ka mutu, to su za su dawwama ne? Ba dawwama za su yi ba. To me burinsu na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kashe manzon Allah? Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah yake cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, muna jarraban ku ne da sharri abin da kuke ki da kuma alkhairi abin da kuke so. Wannan jarabawa ce, a ƙarshe gaba ɗaya za ku tattara ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka su daina fatan ma Allah ya halakar da manzon Allah, babu wani wanda zai saura a nan gidan duniya, sai dai sakamako ne a kiyama zai bambanta.
The Kafirun, during Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is their day-to-day activity always praying for him to die or a calamity should fall upon him and his followers because of the level of hatred they have for him. He is calling them day after day, "Come to Allah. This is what Allah asked me to tell you people." They said no. To their own thinking, Allah will now punish Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam with his followers because of their prayer. Allah said, "Tell them, even if I punish you, that is your own fate. If I give you my own rahama in abundance, that is your own fate." Allah says, still tell them in another verse in the Holy Quran, "Kullu nafsin za'iqatul maut." For every soul must take the bitterness of death. No any creation that will not die. And mind you, tell them, as they think you are going to be punished here, they have a special punishment waiting for them. For them going astray, for them going to obey what Allah is telling them. In hereafter, Allah will surely punish them. So for this reason, no matter what you think you are today, or no matter what you think you will be tomorrow, mind you, death is certain. Should be either today, it should be either tomorrow. May Allah forgive us.
Sai gaba Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa:
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون كيف نذير. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala karo na biyar ya sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, huwa rahmanu, shi dai Allah Tabaraka wa Ta'ala shine Allah mai rahama, amanna bihi, mu mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara, fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, da sannu za ku san wane ne yake cikin bata mabayyani. Har ila yau a wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ka gaya musu shi Allah mai rahama mun yi imani da shi kuma akan shi muka dogara, amma ku kafirai da sannu za ku gane tsakanin mu da ku su wane ne suke kan ainihin wato bata mabayyani.
Allah is telling them in this surah, in the fifth place in this surah, telling Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tell them, I Allah subhanahu wa ta'ala, that is full of blessing, mercy, and in abundance. Them that think you are not going in the right path, in all that you are telling them, they are telling them deeply, making you a subject of caricature. Soon time will come that they are going to regret their actions, and they will know that you and your followers are in the right path, whereas them, they have nowhere they belong to. And if Allah will punish them, nothing will stop them from receiving Allah's punishment.
A wannan aya akwai tarbiyya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son musulmai su tsayu a kai, wadda za ka samu sautari musamman kila a wasu wurare kamar irin nan da muke. A nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma manzon Allah ka gaya musu shi Allah mai rahama mun yi imani da shi kuma gare shi muka dogara. Ma'ana ka bayyana ainihin wato imanin ka ƙarara, kada ka ɓoye. Amma sau da yawa za ka samu akwai wurin da musulmi baya so ya nuna kanshi shi musulmi ne.
Ayyuka na addini baya so ya nuna, ya ce shi mabiyin manzon Allah ne, yana kyaman ya nuna haka. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya ma manzon Allah a nan, ya gaya ma su kafiran nan ƙarara, ga Allah muka yi imani kuma gare shi muka dogara. Wannan shine musulunci. Babu wani addini na jin kai na tausayi irin addinin musulunci. Ko da musulmai sun canza daga karantarwar musulunci zuwa wani abu, su ne abun zargi, amma ba musulunci ba. Wadda ba shakka babu kokonto da an koma cikin littattafa na addinin musulunci, cike yake da jin kai da tausayi da ainihin wato zaman lafiya. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala a nan yana gaya wa manzon Allah, ka faɗa musu kayi imani da Allah mai rahama kuma gare shi ka dogara. Wannan shine irin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Baqara: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من بعدهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa qulu, ku faɗa musu cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku. Ko Allah Tabaraka wa Ta'ala har ƙarshen da abin da aka saukar ma Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da Ishaq da Yaqub da a jikokinsu da a jikokin Annabi Yaqub, yake cewa dukkaninsu gaba ɗaya mun yi imani da su, ba ma bambance kowa a cikinsu, kuma wa nahnu lahu muslimuna, mu masu sallamawa ne ga dokokin Allah, mu musulmai ne. Wannan shine abin da ya kamata mu ainihin wato bayyana ƙarara ba tare da wani shayi ba. Wannan shine musulunci.
Indeed, there's a lesson in this ayah where Allah is telling Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don't hide it from them, tell them that your iman is with me, Allah subhanahu wa ta'ala, and your followers. Tell them, you and your followers, your iman is with me, your trust is with me. People can change, but Islam will never change. Some people will go to certain places, they are even ashamed or feeling shy to say they are Muslims. Allah said, don't do that. Imam takes us to some references in Surah Al-Baqarah, referring to some verses there, revelations that come Ibrahim and others, where Allah said the same to them people, that have faith in Allah, have iman in Allah, you will never regret having that. Allah says, those that have their faith and iman with me, they will never regret it. Because Allah has a special place for them hereafter. So as a Muslim, brothers and sisters, never you feel ashamed or shy to hide your identity. There's abundant blessings, there's abundant mercy, guidelines in Islam. May Allah guide us to the right path.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan ayoyi da muka karanta duka, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Mun karanta kul wato na huɗu da na biyar, sai na ƙarshe. A ƙarshe Allah yake cewa fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Da sannu lokaci yana zuwa za ku gane mu da muka yi imani da Allah, muka dogara ga Allah, da ku da kuka ƙi yin imani da Allah, kuka yi imani da wasu gumaka, sa'annan kuka nuna dogaran ku zuwa ga wa'annan gumakan, kuke cewa haula'i shufa'auna inda Allah, wa'annan su ne masu ceton ku a wurin Allah, da wasu makamancin abu da suke faɗa. To ranar tashin alkiyama yana nan zuwa, a nan ne za a ainihin wato daddale, domin ranar tashin alkiyama rana ne wadda za a ainihin wato ware masu imani da marasa imani, wadda wasu dalilai ma suna nuna cewa tun kafin ainihin wato komawa zuwa ga Allah, daga lokacin da aka zo za a karɓi rayuka, to daga nan kowa yake gane ainihin matsayinsa. Ka gane wanda yake kan imani na gaskiya. Idan kana kai, Allah Tabaraka wa Ta'ala a lokacin mutuwa zai turo mala'iku wa'inda suke masu yawa gwargwadon ganinka, za su dinga yi maka ainihin wato albishir da bishara: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. A hadisi wadda Bara bin Azib ya rawaito, idan kuma wadda ya rayu ne ba akan tafarki na shiriya ba, su kuma wa'innan mala'ikun idan suka zo cewa za su ya ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke gurbatacciyar rai, Irji'i ila ghadabillahi wa azabihi wa iqabihi. Abubuwa makamantan haka hadisin ya ayyana. Ki koma zuwa ga ainihin wato azaban Allah da fishin Allah. Wannan mummunan ainihin wato rai kenan. Hakanan duka yana daga cikin lokacin da za a gane a daidai irin wannan lokaci na ɗaukar rai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara za a bambanta yadda ake ɗaukar ran musulmi wanda ya imani da Allah, ya dogara ga Allah, da kuma wanda ya ƙi yin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da ainihin wato mala'iku masu cizgar rayukan kafirai da ƙarfi, da kuma wa'inda suke tatsar rayukan musulmai cikin sauƙi. Ma'ana musulmi ana cire ransa ne cikin sauƙi, cikin sauƙi, amma kafirai ba ana cizgar rayukan ne. Mala'iku ya duribuna wujuhahum wa adbarahum akhriju anfusakum, suna dukan ainihin fuskokinsu da bayan su, ku cire kawo a rayukanku. Wannan akwai bambanci. Don haka ba daidai ba ne kai da ka rayu akan musulunci da wanda ya rayu kan kafirci. Idan Allah yana tare da kai, idan wani ya ƙi ka, me ya cutar da kai? Ta yaya za ka ɓoye musuluncinka, ka ɓoye imaninka, ka ɓoye dogaranka ga Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala, idan kana Allahu ma'ak faman alayk. Idan Allah ya zamo tare da kai, kowa ma ya zamo a ɗayan ɓangaren ya ce baya tare da kai. To amma kuma idan kowa ya soka, idan Allah ya ƙi ka, ba za ka taɓa rabauta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu.
Another lesson in this ayah. There are things in this life that's not here wait for hereafter. Example in terms of death. As a mu'min, when angels come to take your life, they will be following you with mercy. Things will be going gradually. Some people at the stage of death, they know their fate. They know where they are going to. They know what Allah has planned for them hereafter, based on their faith and their trust in Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah make us be among them. But for those people that have gone astray, when the angels will come to take their life, they will be beating them, telling them, "Remove your life by yourself. You are thrown astray in the first place. You did not put trust in Allah. You did not trust in His Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upon all the warning and message to you people, upon all the abundance Allah's blessing, you people turn a deaf ear to that. They feel that this life is forever for them. They thought that the enjoyment is forever for them. They thought that life is here is to eternity, not knowing that a day is coming that they are going to meet their Allah subhanahu wa ta'ala, and all their deeds will be counted against them. More references Imam Alpha has brought to tell us that when you have faith in Allah, Allah will have mercy on you in this life and will have mercy on you hereafter. Allah's mercy will come in so many ways. Sometimes you'll be in difficulties, but when you are asked, "How did you manage to pass this obstacle?" Within yourself, you'll be imagining, "How did I pass this? How did I do it?" All is part of Allah's abundant blessings and rahmah. As a Muslim ummah, never you feel ashamed or shy to pronounce your identity as a Muslim. Islam is full of facts to show you the oneness of Allah by many messages through prophets, by many signs that you as a person, if you sit down, you know that yes, Allah is up there watching, and there's nothing that you can compare with Allah. Them compare Allah with many idols, 360 idols. Some people worship sun, some people worship moon, of which all are created by Allah subhanahu wa ta'ala. As a human being, sit down and reason. Look at day and night. Is there somebody owning torchlight in the night to make it a day? You can't do it. Everything is in fixed position. This is just to show you the oneness of Allah, the mercy of Allah, and the power of Allah. May Allah guide us to the right path.
Aya ta ƙarshe a wannan sura, kamar yadda muka faɗa a farkon karatu cewa wannan sura tana kunshe da aya 30, wadda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya soma da ambaton kansa cewa shine wadda alkhairansa da albarkunsa suka yawaita. Don haka sai Allah ya cike wannan sura da bayyana mafi girman ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutum cikin abin da mutum zai sa a baki ko zai ci ko ya sha, wanda mutum yake rayuwa da shi, wanda ɗan adam bai zai rayu ba sai da shi. Arziki na abin da ya shafi duniya Allah ya ambata a nan.
Ya tunatar da mu shi ɗin nan wadda alkhairansa suka yawaita, wadda babu mai wani alkhairi irin na Allah. Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karo na shida, qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, ara'aytum, ku bani labari mana, in asbaha ma'ukum ghawran, idan ruwan kuɗin nan da kuke sha na cikin rijiya ko na cikin teku suka zama suka nitse a cikin ƙarƙashin ƙasa, ta yadda ba za ku iya tono da wani haƙa da abin haƙa, abin da ake haƙa rijiya da shi, ko wannan abin da ake tona bohol da shi, ba za ku iya fito da ruwan ba. Idan Allah ya sa ruwan ya ƙone a cikin ƙarƙashin ƙasa gaba ɗaya, ya zama cewa ba ku da halin samun ruwa, Allah ke cewa faman ya'tikum bima'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa wanda yake mai daɗin sha, wanda yake gudana a saman ƙasa? Waye isa ya dawo muku da ruwa in ba Allah ba? Babu wani wanda ya isa ya muku wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Tambaya a nan shine, me yasa kuke kauce matafarkin sa wanda yake da wannan iko in ya nutsar da ruwan nan wanda rayuwanku ya dogara da shi? In babu ruwa ba rayuwa. Kuke saba ma Allah da shi ya ba da wannan ruwan. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Dukkan wani abu mai rai Allah ya danganta rayuwansa zuwa ga ruwa. To idan wannan ruwan wanda yake mai ni'ima ne mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nutsar da shi ƙarƙashin ƙasa, waye isa ya dawo muku da ruwa wanda zai dinga gudu a saman ƙasa?
In the beginning of the surah, Surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk is a surah in the Quran that has 30 verses. We are now in the last verse of the surah. And in the last verse of the surah, Allah is talking about one clear example that has to do with water. Water, we all here seated here knows that water is one of the basic necessity of life. You can't do without water. Allah said, the water that you people use borehole to drink, well to drink, if I should turn it deep down and make it dry, that you people cannot have access to it. No creation in this life that has nothing to do with water. Trees, plants, human beings, animals. We all take water daily. There are animals that Allah created that have reservoir for water, such as camel. Allah said, if the water will not be there, what can you people do? Where will you people get this water? We said Atlantic Ocean, River Niger, River Benue, created by who? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah said, if all these ones will dry, where will you get it? Allah said, this is one among the negligible blessings and abundance I gave you people to enjoy in this life. May Allah, in His infinite space and mercy, make us people to be in the right path.
Wannan shine ita ce aya ta ƙarshe a wannan sura mai albarka. Lallai mun ji darussa masu tarin yawa a ciki, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala mun ji ya bayyana cewa shi ke ɗauke da ni'ima. Dukkan wani abun da ka gani na jin daɗin rayuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya yi maka. Don haka Allah yana so ka gode mai ta hanyar yi masa da'a akan wannan ni'ima. Mun ji yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan mushrikai da suka saba masa, suka imani da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wannan suran cewa idan yayi nufin azabtar da kafirai, wa isa ya tsaya musu, wa isa ya kare su? Duka babu. Ga ni'ima na ruwa wadda da musulmi da wadda ba musulmi ba duk gaba ɗaya suna amfana da shi. Idan Allah ya nutsar da ruwan, waye isa ya dawo mana da shi? Babu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwa, ni'imar ruwa ni'ima ce daga cikin ainihin wato ni'imomin Allah masu tarin yawa wanda ba su kirgu ba. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi tattalinsa shine ni'ima na ruwa. Har ma wani abin nan magana yake cewa la tusrif fil ma wa in kunta ala nahrin jarin gham. Kada ka yi almubazzaranci da ruwa ko da ka kasance a cikin teku ne mai yawa mai gudana. Ruwa tattalinsa ake, saboda ni'ima ce babba ne daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu abin da muka faɗa daidai a cikin wannan sura. Allah ya amfanar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda Allah ya tsawatar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyara rayuwar mu kan abin da yake so.
As I have said earlier, we have come to the last verse of the Surah Al-Mulk, where Allah is talking about the abundant blessings That He has done to us, how He protected Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and other followers during that time in the Surah. And Allah is talking about the abundance and the blessings we people receive in terms of water. As I have said earlier, it's one of the basic necessity of life. You can't do without water. And there's a warning to that, that in Islam, no matter how abundant water is where you are, don't misuse it. But make sure you have a proper way of keeping it. Because keeping water, if you as a person did not use it, another person may use it. One abundant blessing I want us people to critically look at it is during fasting now. Once you break fasting, what you people are eager to take is water. If somebody faints, what we pour for him to come up or to revive him is what? Water. This water is in abundance. It's one among Allah's rahmah, one among Allah's abundant blessings. So in any way we are, if there's abundant water, please we should not play with it. But we should reserve it for the benefit of one another. May Allah accept all our acts of ibadah. For what we said right in this surah, may Allah bless us abundantly. For where we said not correct, may Allah forgive us.
Insha Allah ta'ala za mu je sura ta gaba, ita ce Suratul Qalam. Suratul Qalam sura ce makkiya. Ma'anan sura ce makkiya, an sauko da wannan surar zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin ya yi hijira zuwa Madina, lokacin yana rayuwar Makka. Sa'annan wannan sura, Suratul Qalam, tana kunshe da ayoyi 52. Yana daga cikin surori na farko-farko da suka sauka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har ma an rawaito wani ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, wa in kana wasu maluma suna ganin cewa ya wato ruwayan ba shi da inganci saboda wasu abin nan haka da za a iya lura a ciki. Yake cewa Suratul Qalam ita ce sura ta huɗu, kamar yadda wannan ruwayan ya nuna daga Abdullahi dan Abbas, ke cewa sura ta farko da ta soma sauka ita ce Suratul Alaq. Suratul Alaq, na'am, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Bayan shi sai Suratul Muddathir, sa'annan Suratul Muzammil, suka ce na huɗu Suratul Qalam. Wannan an samu wannan ruwaya. Na'am.
We are now in the next surah, which is Surah Al-Qalam. Some scholars, Surah Al-Qalam is revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when he was in Makkah. That's why it was called Makkiyah, revealed in Makkah. Surah Al-Qalam is the fourth surah that was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from the Holy Quran. The first surah is Surah Al-Iqra. When first Angel Jibril came to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, said, "Iqra, read." That's the first surah.
Na'am, Suratul Mudaththir.
The second surah is Surah Al-Mudaththir. Surah Al-Muzammil. The third surah is Surah Al-Muzammil.
Suratul Muzammil.
And the fourth surah was Surah Al-Qalam.
Idan muka gina bayani akan wannan sura na Suratul Qalam, wadda ma'anar Suratul Qalam sura na alƙalami, kuma muka ce yana daga cikin farkon abin da ya sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai fa'ida mai yawa da za mu haɗa idan muka ɗauki wannan ruwaya na Abdullahi ɗan Abbas, muka haɗa surorin nan guda huɗu. Wa'innan surori guda huɗu, farkon wacce ta soma sauka a ciki, kamar yadda malam ya faɗa, da mala'ika Jibril ya zo wurin manzon Allah, abin da ya ce masa, "Iqra, ikaratu, karanta." Manzon Allah ya ce, "Ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne." "Iqra, karanta." Aka yi haka. Kaga wannan ya zo da maganan mai maganan karatu. Sa'annan Suratul Muddathir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo ya kwanta, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko da wannan sura yana kakkarwa, "Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir," tashi kai gargaɗi, tashi kai gargaɗi. Wannan yana da alaka da me? Da karatu da karantarwa.
Ba za ka yi nasiha ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce ba, alhali kai a karan kanka baka karanta abin da za ka faɗa ba. Haka nan shi ma ka duba Suratul Muzammil: ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. A cikin wannan sura shi ma, sura ta uku, Muzammil, shi ma a ce an gaya wa manzon Allah wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta Alqur'ani daki daki. Duka akwai maganan karatu a cikin kuka lura. Haka nan wannan sai aka kira Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faru surar da cewa nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya yi rantsuwa da alƙalami, wanda shine abin rubutu, wa ma yasturun, da kuma abin da ake rubutawa. Shi yasa maluma suka ce addinin Musulunci dinu iqra, addinin ikaratu ne. Musulunci bai yadda mutum ya zauna haka kawai da jahilci ba. Addinin mu addinin karatu ne. Dukkanin karatun nan kuma gaba ɗaya, dukkanin wani karatu na abin da ya shafi addini da kuma abin da ya shafi rayuwar duniya, na sana'a, na boko, duka sun shiga ciki. Domin a can farko da aka ce mai iqra, cewa aka yi kawai karatu, na kira ce, iqra, ikaratu ko wani irin karatu, ba ce karatun addini ko karatun boko ba a karan farko, ide karatu kawai. Don haka addinin Musulunci addini ne wanda baya so mutum ya zauna in aka biyo ta fuskar addini ba ka da wani abin nan mamora, in aka fito ta ɓangaren abin da ya shafi duniya ko karatun boko ba ka da wani abin da ka tabus. Ta yaya za ka ba wa Musulunci gudunmawa? Ta yaya gudunmawanka zai zamo ga Musulunci? Alhali manzon Allah ya faɗa a hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito cewa kowane musulmi yana wani ƙofa, mai gadin wani ƙofa daga cikin ƙofofin Musulunci, kuma kada wani ku ya sake a zo wa Musulunci, a ci zarafin Musulunci ko a yi wa Musulunci illa ta ƙofansa. Da haka addinin Musulunci addini ne na yi karatu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu.
In the four surahs mentioned, Islam is all about studies, knowledge. As I mentioned earlier, the first time Malaika Jibril met Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the first word he said, "Iqra, read." He did not tell him either to read Quran, read chemistry, physics, biology, or no matter what form of knowledge. But all what he tell him is "Iqra, read." He came back. In the second surah I mentioned, in Surah Al-Mudaththir, Allah said, "Stand up and preach. Stand up and talk to them. Stand up and lecture them. Stand up, stand up and warn them." If you have no knowledge, you can't lead, you can't control, and you can't guide yourself as a person. Talk less of your loved ones or whoever that is close to you. As we are seated here, without knowledge, without you understanding the communication between myself, you, and the Malam seated here, somebody would have been dancing, somebody would have been doing another thing entirely. But because of knowledge, you know why you are here. It's part of knowledge. The knowledge Islam is talking about is not only the knowledge of knowing your religion, but knowledge of knowing anything you know that you can study. Another reference, knowledge in Islam, some ulama says each and every Muslim ummah is as if he is guarding a door like this in terms of knowledge. For example, somebody wants to pass through this door, which is form of knowledge, to knew you or cajole you to make a harm. On getting to that door, he made that you know what you are doing. Your knowledge is more than what he has as a knowledge to penetrate you. What will he do? He will turn back. So indirectly, Islam is supporting you to have knowledge. Strive day by day. Don't allow the day to pass. Don't allow the hour to pass. Don't allow the minute to pass. Try and look for knowledge. In the third one, in Surah Al-Muzammil, Allah said, "Read Quran step by step." Allah said step by step for you people to read it critically, to know what it means. What does it stand? So for us people to do this, we have to be opening it day by day. The way we get our phone close to us every day to see alert has entered.
So some person at the section. That's how we will be supposed to be controlling this Quran. Read it bit by bit. Don't give it a chance. Time is no longer by our side. With what we read in Surah Al-Mulk, we know that hereafter is just close by.
Na'am.
And the fourth one, in Surah Al-Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala swear or swore with Qalam. You know what Qalam is? Pen. What are you going to write on pen? If you go to school, you receive lectures, you write it with pen. You come to your ulamas, you sit down while reading Quran, Hadith, we take the points with what? Pen. Allah swore with pen in that surah.
Wannan sura ta Suratul Mulk ta soma da harafi na Suratul Qalam. Suratul Qalam ta soma da harafi nun, sa'annan wal qalami wama yasturun. Kalmar nun, maluma sun tattauna me ma'anan nun. Wasu ka ce ma'anan nun suna ne na wani kifi, kamar da an samu wani ruwaya daga Abdullahi dan Abbas wanda yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala, na'am, na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya halici alƙalami, ya ce ya rubuta duk abin da zai faru daga farko zuwa ƙarshe tun kafin halittar duniya. Sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya halicci ainihin wato wani irin hayaƙi wannan ko wani abu haka ya zo ya tashi daga ainihin wato ruwa, ya tashi wani ya yi sama, shine ya abin nan ya ba da sama, halittar sama. Sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci wani kifi, wadda wannan kifin yana ainihin ƙarƙashin ƙasa, ƙasa ta bakwai. Sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala sai sa wannan abin da ya halitta wadda ya forming abin nan na sama, shi kuma yana kan wannan kifin. Sai kifin ya girgiza, da ya girgiza sai wannan ƙasa ya ainihin wato shimfiɗu kamar yadda muke kai. Da haka a wannan ruwaya ta Abdullahi bin Abbas yana nuna cewa wannan kifin sunan shi Nun. Da haka suke cewa shine sunan wannan kifin da ake magana. Wasu maluma suka ce su dai suna da fahimtar wannan kalmar nun yana daga cikin abin da ake kira huruful muqatta'a. Ma'anar huruful muqatta'a wasu harufa ne wanda Allah ya faru wasu surorin Alƙur'ani guda 29 da su, wadda ba wanda ya san ma'anarsu sai Allah tabaraka wa ta'ala.
Surah Al-Nun is a surah revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam by Allah subhanahu wa ta'ala. The surah starts with Nun. Nun, to some ulamas, refers to a fish. Allah say, "Wal qalami wa ma yasturun." Before the creation of this world, Allah created a pen, qalam. The pen is for writing. This pen is writing. From that point to this hour we are, up to eternity, by Allah subhanahu wa ta'ala. But that fish, that word Nun refers to, before the creation, something like smoke was formed. That what makes up the sky. While the shaking of that fish pull out the sand that we are seeing that we are sat on, rocks and water that makes up the earth. There's a deep and clear knowledge that is left for only Allah subhanahu wa ta'ala. No amount of imagination will give you the right answer to that. But only Allah subhanahu wa ta'ala knows more about whatsoever he said. So in this way, the knowledge that is in that, make forming of the earth and the sky, the qalam that Allah is referring to write, is what Imam will throw more light to, and we people are going to explain based upon understanding.
Wannan hadisi da na ishara na Abdullahi dan Abbas, na'am, malam ya kawo a cikin littafin tafsiri na Ibn Kathir. Haka wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne ingantacce wadda Imamu Tabarani ya rawaito hadisin da Imamu Baihaqi ya rawaito wannan hadisin daga sahabi Abdullahi dan Abbas kamar yadda na faɗa ɗazu. Qala, Abdullahi dan Abbas yake cewa awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, farkon abin da Allah ya so halitta shine alƙalami. Qala, Allah ya gaya ma wannan alƙalamin uktub, rubuta. Qala wa madha aktub? Alƙalamin ya ce me zan rubuta ya Allah? Qala uktubil qadar, ka rubuta dukkanin kaddara, dukkanin abin da Allah ya hukunta zai faru. Fajara bima yakunu min dhalika al-yawm ila yawm qiyam as-sa'a. Da haka wannan alƙalamin ya ci gaba da rubuta abin da ke faruwa a sannan a wannan wurin har zuwa abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Thumma khalaqa nuna, sa'annan sai Allah ya halicce wani kifi. Wa rafa'a bukhara al-ma'i, sai Allah sai ya daga wato hayakin teku, wannan water vapor ɗin nan da yake tashi, sai Allah ya daga shi sama. Na'am, Abdullahi dan Abbas yake cewa fa futiqat minhu sama, daga cikin wannan hayakin Allah tabaraka wa ta'ala ya ciri sama. Wa busqatil ardu, kasa kuma aka shimfida ala zahrin nun, a baya ko a doron wannan kifin. Fattaraban nun, sai wannan kifin ya girgiza, yake cewa famadatil ardu, sai kasa ta shimfiɗu. Fa uthbitat bil jibalu, sai aka danne wannan kasan da duwatsu, manyan duwatsu suka zame mata turaku. Fa innaha latafkharu ala al ard, wadda take ainihin wato raurawa a ban kasa. Kenan wannan shine ainihin wato hadisin da nake ishara zuwa gare shi, malam yayi bayani. Wannan ɗaya ne daga cikin zantukan malamai akan ma'anan kalman harafin nun. Sai abu na biyu, magana na biyu shine wadda na soma bayani akai cewa nun yana daga cikin harufa wadda ake kira huruful muqatta'a. Ma'anan huruful muqatta'a wasu harufa ne wadda Allah ya faru wasu surorin Alkur'ani a cikin wa'annan surorin kuma guda 19 ne, za mu yi bayani daki daki insha Allah.
That word Nun, Nun is just a mere alphabet. To some ulamas, there are 19 different words, 29 different words as such. That is, the knowledge of this ayah or the meaning of this ayah is only left to Allah subhanahu wa ta'ala. He knows why he mentioned them that way. We have no right to challenge him. But in the creation, as I said, the forming of this dew on top of the seas and big rivers forms of the sky. While the fish that I said earlier that shook itself after being down there, the rocks, the earth, and what have you was let down on it. That's why we are enjoying it now. We build houses, mansions, stadiums, event centers, and what have you. Allah says that kalam, Allah created it. The kalam was asked to write. He said, "What am I going to write?" He was instructed that you should write about destiny. Destiny in terms of what Allah destined to happen from the beginning to the end. Allah has no beginning and has no end. So the knowledge of what has been written or is still being written is left for Allah subhanahu wa ta'ala. But that kalam is still writing.
Wa'innan surori da aka fare su da harufa da ake kira huruful muqatta'a, na ambata na ce guda 29. Wasu sun soma da harufa guda ɗaɗɗaya, wadda su ne guda uku a ciki. Su ne suratu Sad da Qaf da Nun. Wa'innan su ne guda uku kacal. Harufa wadda aka surori da aka soma su da harafi ɗaya, surori guda uku: Qaf, Sad da Nun.
Example of this ayah or example of this surah, like this Nun we talked about. It's an alphabet. As I've earlier said, nobody knew the meaning, only Allah subhanahu wa ta'ala. But example of this are three, like Sad, Qaf, Nun. These are clear examples of that.
Na'am, wayanda suka soma da harufa guda biyu a cikin huruful muqatta'a su ma suna nan guda tara. Wayannan guda tara sun hada da suratu Taha, wadda ta'un ha'un harufa guda biyu, sai Yasin su ma harufa guda biyu, sannan akwai Qasim shi ma harufa guda biyu, sai Hamim wadda su kuma a cikin surori guda shida. Wa'annan surori guda shida sun hada da suratu Ghafir, suratu Fussilat, suratu Zukhruf, suratu Dukhan, Jathiya da Ahqaf. Wa'annan su ne surori guda tara wa'anda su kuma suka soma da harufa guda biyu. Na.
There are surahs that begins or start with two alphabets.
Su tara.
These surahs are nine in the Holy Quran.
Na farko Taha.
The first one is Taha.
Sai Yasin.
Second one is Yasin.
Qasim.
Tasin.
Wa'annan guda uku kenan.
These are the three. The other six Are Hamim.
Sai kuma na Hamim. Su shida.
In six different surahs.
No. Suratu Ghafir.
In Surah Al-Ghafir.
Suratu Fussilat.
In Surah Al-Fussilat.
Suratu Zukhruf.
In Surah Al-Zukhruf.
Suratu Dukhan.
In Surah Al-Dukhan.
Suratu Jasiya.
In Surah Al-Jasiyah.
Sai Suratul Ahqaf.
And lastly in Surah Al-Ahqaf.
Na sai wa'inda suka soma da su kuma harufa guda uku a cikin wa'innan huruful muqatta'a, su kuma cikin surori guda 13, guda 13. Na farko akwai Alif Lam Mim, su kuma sun zo a cikin surori guda shida, wanda suka soma da harufa uku guda 13.
There are ones that start with three letters, like Alif Lam Mim.
A cikin surori shida.
In six different surahs.
Na farko Suratul Baqara.
The first surah is Surah Al-Baqarah.
Sai Ali Imran.
Ali Imran.
Suratul Ankabut.
In Surah Al-Ankabut.
Suratul Rum.
In Surah Al-Rum.
Suratul Luqman.
And Surah Al-Luqman.
Suratul Sajda.
And Surah Al-Sajdah.
Wayannan suna da suka soma da Alif Lam Mim guda shida.
These are the six surahs in the Holy Quran that starts with Alif Lam Mim.
Sai waɗanda suke suma har yanzu masu harufa guda uku, Alif Lam Ra.
There are three that starts or begins with five that begins with Alif Lam Ra. That is three letter words.
Na su kuma sun hada Suratu Yunus.
First one, Surah Al-Yunus.
Suratu Hud.
Surah Al-Hud.
Suratu Yusuf.
Surah Al-Yusuf.
Suratu Ibrahim.
Surah Al-Ibrahim.
Suratu Hijr.
And lastly Surah Al-Hijr.
Na'am. Yanzu an samu guda Alif Lam Mim guda shida, Alif Lam Ra guda biyar, an samu 11. Shaura guda biyu kenan, su ne Qasim Mim.
The two remaining are Ta, Sin, Mim.
Na'am, wanda su ma masu harufa uku.
They are also having three letter words.
Na'am, Suratu Shu'ara.
Surah Al-Shu'ara.
Da Suratul Qasas.
Surah Al-Qasas.
Su ne idan aka hada su za su ba da 13 wanda suka soma da harufa uku.
They are the, if we join it with the remaining, they are the 13 that start with three letter words.
Sai kuma surori guda biyu waɗanda suka soma da harufa huɗu. Guda huɗu, guda biyu, na'am, surori guda biyu.
There are two surahs that will start with four letter words.
Na'am, su ne guda biyu, Suratul Ra'ad.
Surah Al-Ra'd.
Na'am, da kuma Suratul A'raf.
And Surah Al-A'raf.
Na'am, su ne wanda suka soma da harufa guda huɗu su biyu.
They are the two surahs that begins or start with four letter words.
Na'am, sai kuma surori guda biyu wanda suka soma da harufa biyar.
And another two surahs that start with five letter words.
Su ne sun ƙunshi Suratu Maryam.
These are Surah Al-Maryam.
Kaf ha ya ayyun sad.
Kaf, Haya, Ayun, Sad.
Ha ya ayyun sad. Harufa guda biyar ne, na'am.
Five letter words.
Sai Suratu Shura.
And Surah Al-Shura.
Su kuma shi ma, na'am, sura ayo harufa guda biyar, ha mim ayyin sin qaf. Na'am. Suratu Shura.
Surah Al-Shura also have five letter words.
Idan muka haɗa su gaba ɗaya za su ba mu surori guda 29 waɗanda suka soma da waɗannan huruful muqatta'a a cikin Alkur'ani.
If we join all of them, will give us 29 surahs in Holy Quran that start with letter words. Some five, some three, some four, some two, and some one.
Lokaci ya yi, amma dai abin da ya kamata mu cike da shi na ƙarshe, wanda shine wanda yake na ƙarshen sauka, wanda yake na farko wanda ya soma sauka daga cikinsu gaba ɗaya, shine Suratul Nun.
Thank you very much. Jazakumullah khairan. What is your
Na farko wanda ya soma sauka a cikin wa'innan surori guda 29 shine wannan sura da muke ciki.
Among the 29 surahs, the first one that was revealed is the surah we are in, Surah Al-Qalam.
Sa'annan kuma a cikin Alƙur'ani, a yadda aka tsara su kuma, shine na ƙarshe.
But in accordance to Quran, the way they are arranged, is the last surah.
A cikin wa'innan surori da aka fara su da wa'innan harufa, shine na ƙarshe.
Among those surahs and those letters we mentioned, is the last surah in the Holy Quran.
Insha Allah ta'ala, kuma wannan shine shimfiɗa da muka yi ma suran. Idan Allah ya kai mu gobe, ya ba da iko, sai mu shiga karatu cikin suran. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu, kurakurai Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon tabbata akan daidai.
This is the foundation we laid before we start the surah tomorrow. If Allah subhanahu wa ta'ala make us among people that are alive and will witness this tafsir. So we are coming to the end of today's tafsir. May Allah reward us for what we've said right, and may Allah forgive us for what we said wrong. May Allah make us people to be among the people that will benefit from the abundant blessings of this blessed month of Ramadan. May all our needs be answered by Allah subhanahu wa ta'ala. May we be more better than we are. May Allah show us more ways than we know. May He uphold us more stronger than we stand and make our future more brighter than it is.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin wannan karatu da malam ya gabatar mana. Allah ƙara mata imani da takawa. Allah ƙara masa lafiya. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Wayannan 'yan uwa jami'an tsaro da suka nemi a yi musu tafsiri, Ubangiji Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu, ka gyara bayansu, ka kyautata ƙarshensu. Allah ka tabbatar da mu akan imani, ka kyautata ƙarshenmu. Ya Allah, ka kare mana 'yan uwan musulmi a duk inda suke. Ya Allah, waɗanda suke cikin fargaba da tashin hankali, Allah ka amintar da su. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.